To, ina gode ma Allah Subhanahu wa Ta'ala, mai kowa mai komai, da ya nuna mamu wannan rana kuma ya sa zan wakilci ƙaramar hukumar Batsari. Kuma ina gode ma mutanen ƙaramar hukumar Batsari, maza da mata, da suka hito suka jajirce don zaɓata da yarda da ni da suka yi na in wakilce su a majalisar dokoki. Ina gode masu, Allah ya saka da alkhairi. Ƙudurin nan shine na tsaro. Kamar yadda kowa ya sani, mu a yankinmu ba mu da matsalar da ta wuce tsaro. Saboda haka insha Allahu, kamar yadda na faɗi maka a baya, wannan doka da muka ce za mu je mu kai ma majalisa, in Allah ya yarda za mu je mu kai wannan motion akan duk ɓarawon da aka kama da informer a kashe shi don mu samu zaman lafiya. Na ji daɗi kuma na mishi murna, kuma muna fatan yadda ya hau lafiya, Allah ya sa ya riƙe amanar kowa, mu tai da shi lafiya, kuma Allah ya sa ya ba mu haɗin kai 100% a kan wannan ƙuduri da muke son kawowa na matsalar tsaro. Ƙwarai kuwa, akwai addu'a da nake buƙata a wurinsu, kamar yadda suka yarda da ni, insha Allahu babu abin da nake buƙata a wurinsu da ya wuce addu'a. Saƙo shine na su ƙara kwantar da hankalinsu, in Allah ya yarda za su san sun yi zaɓe, zaɓen mutumin kirki wanda ya damu da matsalar talaka, wanda kuma ya damu da matsalar da garin shi, ko in ce ƙasarmu Najeriya take fama da ita. Kuma insha Allahu za mu iya bakin ƙoƙarinmu, kamar yadda Allah ya ba mu gwamna mutumin kirki wanda shi ma bai da matsalar da ta wuce matsalar tsaro. Insha Allahu ina musu albishir da in Allah ya yarda, insha Allahu za a samu tsaro a ƙasar nan.